Dangane da issue n wannan matar, case ɗin matan nan uwan marayu wacce take gidan yari da ita da yaranta tsawon shekara 2, wanda ko shakka babu mun zo nan mun koka akan cewa mahukunta su ga cikin al'amarin saboda tana da ƙarancin gata wanda ya kamata a bibiya a ga me yake faruwa. Bayan yin wannan program din, alhamdulillah, mun ga mutane masu imani da zuciya ta musulunci sun kira waya, sun bibiya da lauyoyi da kaza da kaza, an shiga da masu addu'a da masu fatan alkhairi, an shiga cikin tsarin ana ta kokawar yadda za a ga matan nan an taimake ta. Kuma hatta ɓangaren shari'a, bayan yin wannan koke-koken, ɓangaren shari'a ya taka rawar gani, wanda a yanzu muna da ƙarfin gwiwa cewa in Allah ya yarda matan nan bata fito ba har yanzu tana gidan yari, amma muna da ƙarfin gwiwa cewa da izinin Allah a ita wadda take mata shari'a ce kamar bata nan, amma idan ta dawo in Allah ya yarda al'amarin zai zama ya yi balancing gaskiya.
Kamar dai ido ya dawo kan case ɗin kenan, al'umma suna ta bibiya, sannan ɓangaren shari'a kenan su ma sun ba da hankalinsu akan
Eh, gaskiya ɓangaren shari'a kuma da anan ma wannan tambayar da kai mun nake so in jan hankali akan mutane da suke zagin ɓangaren shari'a, watakila saboda program ɗin da muka yi wanda ya tunzura su, sun ji abin tausayi, suke ganin kaman shari'a ta yi cin zali. Wani kamar yadda na ga mahukunta din cikin abin sun zo sun yi martani, sun ce kotu makauniya ce, ba ta iya yin gaban kanta sai abin da aka zo aka nema, sai abin da aka zo aka kawo gabanta. Saboda haka a wani abin ko da ka sani, alƙalin ya sani, ba zai hukunci ba sai abin da aka kawo, ba zai aiki da iliminsa ba. To bisa ga wannan nake so nuna mutane cewa musamman ita Chief Joji da jihar Aboki, mune mata fatan alkhairi, Allah ya saka mata da alkhairi. Lokacin da DCL suka yi shiye da Baba Jibo PRO, sai suka ɗora hoton wannan Chief Joji din akan program din. To sai wata mata ta turo min a WhatsApp ta ce, "Abu Salma, wannan ce alƙali da take yin wannan shari'ar?" Ya ce, "A'a, ai wannan Chief Joji ce." Ya ce ta, "Yawwa, wannan ai ba wannan ai mutuniyar kirki ce, makociyar mace." Na dai manta ko ta ce mun kawarta ce ko ta ce mun makociyar ce. Ta ringa yaban tana cewa tunda na gani hankali na ta yi, na san ba za ta yi haka ba, mutuniyar kirki ce, kaza kaza da sauransu. Ta yabe ta. Kuma duk irin abubuwan da ake zargi ana ganin ita wannan chief jojin, gaskiya duk wanda yake cikin shari'a, akwai wani lauya sunan ya Barista Mubarak, tunda alkhairi ne zan kama sunansa, ya gaya min ya ce wannan chief jojin abin take yaƙi da shi kenan. To don haka muna yaba mata, Allah saka mata alkhairi, dan in har za mu koka ya kamata in mutum ya ban alkhairi kuma mu zo mu faɗi. Sannan game da wannan case ɗin ma ya je kunnanta, kuma tana iya abin da za ta iya, ba za ta shiga aikin wata alƙaliya ba dan tana chief joji, amma za ta yi abin da za ta ga an yi abin da ya kamata. Muna gode mata akan wannan. Kuma abin da ya fusata mutane watakila iya cikin abubuwan da muka zo muka faɗa a program, wanda mu kanmu cikin abubuwan da muka zo muka faɗa a program din, saboda tausayin waccan uwan marayan take gidan yari, dan kuna kallo ina hawaye na zo nan gidan. To wannan tausayin ya sa da muka saurare su mun zo mun yi program din, watakila da mun saurari ɓangaren shari'a irin binciken da na yi a yanzu, watakila da na yi shi a wancan lokacin, watakila ma da wancan program din ba haka zan yi shi ba.
Kamar kana ganin kenan akwai wasu kurakurai da kaɗan ambata?
Eh, zan iya za gaskiya a cikin program din akwai kurakuran da yanzu bayan na shiga cikin abun kuma na tuntuɓi ɓangaren baban yaron, na tuntuɓi ɓangaren shari'a din, na ji akwai abubuwan da inda na yi bincike ma ba zan faɗe su a haka ba gaskiya, wanda watakila kuma ya sa abin da ya sa mutane suka fusata. To almishim shine ba muna attacking din ɓangaren shari'a bane, a'a, mutane su fahimta muna attacking ne na duk wanda yake da ruwa da tsaki zai iya taimakawa wanda yake da alhaki an take mar, to ya kamata ya zo ya yi wani abu. Da haka akan wannan nake jan hankalin mutane. Almishim sakona shine matan nan har yanzu tana gidan prison. Dan Allah duk wanda yake da ikon yin wata shawara ko wata magana dan a taimaki matan nan ta fito ya zo ya taimake ta.
Oyoyo, oyoyo, freedom, oyoyo.